ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a yau wannan Litinin 5, haka ne, ga watan Safar, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1448 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 7, miladiya 2026 a barkar darawa, domin ci gaba da darasi cikin littafin Riyadus Salihin li Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ad-Dimashqi, a wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri, kan titin Indimi Way, don ci gaba da wannan karatu mai albarka. Kuma wannan shine darasi na 286 a cikin wannan littafi mai albarka. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan darasi, idan ba mance ba, satin da ya shige muna cikin babi na biyar da ke cewa tahrimul kadhib, kitab al-umurul manhiyu anha, kitab da yake magana akan al'amura da shari'a ya yi hani a kansu. Mun karanta babubuka ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai har huɗu, muna cikin babi na biyar. Babi na biyar shine babu tahrimil kadhibi, babi da ke magana akan haramcin yin ƙarya. Muka karanto hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna girman ƙarya da kuma muhimmancin kame harshe, da kuma wato ƙarya hawan hawa ce. Mafi munin ƙarya shine ƙaryar da mutum zai dangana shi zuwa ga mahaliccinsa. Bai kwanta, Allah bai nuna masa komai ba, ya yi ƙarya ya ce ya yi mafarki. To ƙaryan da kai na mafarkin nan, ka dangana mahaliccinka ƙarya, ka kuma dangana wa kanka ƙarya. Kaga zunubin ka kashi biyu ne. Allah ya rufa mana asiri. Kuma muka ci gaba da karanto hadisai da cike cikin wannan babi. Muka hau kan hadisin Sumrata bin Jundub radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'adansa yake tambaya wane ne ya mafarki, ya fassara mafarkin da mutane suka yi. Sai aka wayi gari wata ran yana yin sallah, sai ya juya ya ce da mutane, "Ni jiya da dare na yi mafarki." Malamai suke cewa wannan mafarki da ya yi shi ma wani ɓangare ne na Isra'i da Miraj. Isra'i da Miraj wancan da muka bayani, an tafi da gangar jikinsa da kuwa ransa har zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama, ya je ya gana da mahalicci, ya karɓo sallah, ya dawo. To akwai kuma tafiye-tafiye da aka yi da shi na Isra'i ɗin da Mi'raji ɗin, amma shi a cikin mafarki ne. To wannan hadisi yana ɗaya daga cikin waɗanda suke na mafarki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ga rayuwar barzakhiya, ya ga kuma wato gidan aljanna, an nuna masa gidan wuta da wasu wurare masu kama da haka. To cikin dogon hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane guda biyu suka fito da ni, muka kama hanya muna tafiya, muka tadda wani mutum a kwance ana fasa masa kai.
Na ya tambaya, ya ce wannan laifin me? Aka ce shige mu tafi, yanzu lokacin tambaya bai yi ba. Suka tadda mutumin da ake sa kugiya a tsaga tun daga ramin bakinsa nan har sai an kai keya, a sanya a ramin hancinsa a tsaga sai an kai keya, a sa a ramin idan nan a tsaga har sai an kai keya, sannan kuma a sake jiyowa da ɓangaren hagu, shi ma a yi masa haka. In an yi wa ɓangaren hagu, zai sake dawowa ɓangaren dama. Kafin ya dawo, Allah ya bai wa ɓangaren dama dama, ya ce ya ba ta umarni, ki koma yadda kike da. Sai ta sake ɗinkewa kamar ba ta wata ba ta ba. Haka ake ta masa azaba. Ya ce wannan kwa me yayi? Aka ce je ka, ba wajen tambaya ba ne. Suka zo suka sami wani abu kamar randa katuwa, bakin ƙarami ne, cikin ƙato ne, ƙasan ga wuta, mutane tsirara maza da mata suna ihu a ciki. Ya tambaya, aka ce je ka, nan ba wajen tambaya ba ne. Suka zo suka tadda wani mutum a bakin kogi na jini ya tara duwatsu. Wani mutum a tsakiyar kogi zai iyo, in ya zo ya fito sai ɗauki dutse ya jefa a bakinsa, dutsen ya sake ɗauke shi ya mai da shi cikin kogin jini. Ya tambaya, aka ce je nan, ba wajen tambaya ba ne. Ƙarshe suka matsa, ya ce muna zuwa muka tadda wani mutum a ƙarƙashin wata dauha, ƙatuwar bishiya. A ɗaya ruwa da ya ce muka zo muka tsinci kanmu a wani waje mai dausayi haka. Ya ce sai na ga wani mutum, da na ga kai, da na ɗaga kai, ya ce sai na kasa gano kansa saboda tsayinsa. A gefensa akwai yara ƙanana da yawa. Muna matsa kaɗan, ya ce sai na ga wani mutum, in ka kalle shi, ya ce ba za ka sake son ka kalle shi ba. Ga wuta daura da shi, yana hura wutar. Ya tambaya, wancan mutum wane ne? Aka ce je ka, ba wajen tambaya ba ne. Wayannan yaran fa? Aka ce je ka, ba wajen tambaya. To wannan mutumin fa wanda ba da kyan gani, ga wuta yake hura? Aka ce je ka, ba wajen tambaya ba ne. Yace suka hau da ni kan wani katuwar bishiya. Yace sai na ga wani gida mai kyau, bulansa zinare ne da azurfa, shi aka yi bulan wannan gidan. Ga ƙoramu na gudana a cikinsu. Yace ruwan da ke gudana a ciki, ya ce abyadu min al-laban, ya fi nono fari. Yace sai ina yin haka sai na ga wasu mutane gefen jikinsu mummuna ne, ba kyan gani, gefen jikinsu kuma kyakkyawa ne. Ce su ko wayannan fa? Kafin ma a bani jawabi, waɗanda suke tare da ni sai suka ce da su, ku je ku shiga cikin wancan kogin. Sai mutanen da rabin jikinsu mai kyau ne, rabi mara kyau, ya suka shiga cikin ruwan kogin, suka yi wanka. Suna fitowa, rabi mara kyan sai sake jirkica sai zama mai kyau. Ya tambaya waɗannan fa? Aka ce je ka, ba wajen jawabi ba ne. Ya ce sai muka bar wannan gidan, sai muka shiga wani gida wanda ya fi wannan gidan kyau. Nan na ga mutane maza da mata. Da muka shiga can, ya ce sai na sake ganin maza da mata da samari da dattijai. Ce nan fa? Ce ƙarshe, kamar yadda za mu zo mu karanta a nan, ya ce kun yi yawo da ni, ko kuma suwaye? Ku bani labarin abin da na gani. To kafin a ba da fassarar sai lokaci yayi, yanzu za mu ɗora da haka ne, sai mu ci gaba. Qalali, suka ce da ni, amma inna sanukhbiruka, za mu baka labarin akan abin da ka gani da kuma ko su wane ne mu. Amma ar-rajulul awwal, mutum na farko da ka gan shi, alladhi ataita alaihi yuslaghu ra'sahu bil hajar, mutumin da ka gan shi ana kwankwatsa kansa da dutse, ana rotsa kansa da dutse, fa innahu ar-rajulu, shine mutumin da ya akhudhu al-qur'ana, Allah ya bashi haddar Qur'ani gam gam gangaran, ya san Qur'ani, amma fa yarfuduhu ay fa yatrukuhu, sai bar Qur'anin ya zube. A kenan in Allah ya baka Qur'anin, to kuma ya an hada ka da sabon aiki. Yi ƙoƙari riƙe Qur'anin kai ta muraja, kada ka yadda ya zube, in dai ba cuta ko rashin lafiya ne ya same ka ba.
Amma da ganganci ka bari Qur'ani ya zube, to akwai hatsari a cikin wannan tafiyar. Allah ya rufa mana asiri. Kuma laifinsa na biyu, wa yanamu ani salatil maktubati, baya yana bacci, baya tashi ya sallar farilla. Qur'ani da Allah ya bashi, ya bar Qur'anin ya zube, sallar farilla baya fita yayi. Waɗannan laifin guda biyu su ne suka gadar masa ake rotsa masa kai azaba barzakhiyya a cikin kabarinsa. Idan tashin alkiyama yayi, Allah ya ga dama ya yafe masa karan farko. Idan kuma Allah ya so azabtar da shi ya shiga wuta, ya azabtar da shi na wani lokaci, amma dai ƙarshe Allah zai yafe masa ya shiga aljanna. Kenan ƴan uwa mahaddata, ƴan uwa makaranta, mu ƙara himma cikin karatunmu, mu ƙara himma cikin abin da Allah ya bamu. Ƙur'ani mu riƙe shi, babban baiwa ne. Kamar yadda za a ce da makarancin Alƙur'ani, iqra warattil, karanta ka rera, kama kunta turattil fi duniya, kamar yadda kake rera karatu a gidan duniya, rera. Ƙarshen gidanka shine iyakar inda ka rera ka tsaya wajen karatunka. Kaga wannan daraja ce. Makaranci iyayensa ma ana sa musu hulan zinare balle shi. Amma kuma ka bari ya zube, ka bari karatun ya lalace, ka ki Qur'ani, to in ba isa ba za ka shiga daga cikin wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atarka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa saboda me hadda tana da alaka da ka, tunda baiwa da Allah ya masa ya kula, sai ake masa ba azabar barzakhiyya, ake rotsa masa kai. Shi yasa wani malamin sharha da na bi sharhansa ɗazu ina ƙarƙashin wannan hadisin ina kallo, sai ke cewa makaranta wannan hadisin su mai da hankali sosai su gani. Duk wani wanda ake masa azaba, za ku ga azabar tasa tana alaka da abin da Allah ya masa na baiwa ya wulakanta, ko tana da alaka da laifinsa na ayyuka, ko suna da alaka da laifuffukansa na magana. To kaga ce wannan alaka ce tana da alaka da laifin ka da hadda da Allah ya bashi ya bari, sai aka yi wa kan rotse. Allah ya rufa mana asiri. Sai mu ci gaba. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi, amma mutumin da ka zo ka riske shi, yusharsharu shidquhu ila qafahu, ana tsaga bakinsa har zuwa ga ƙeyarsa. Wa min kharahu ne ko wa min khirahu? Okay, ka san ruwayan sa so guda biyu. Kaga anan yace wa min khirahu, wa min khira, awa min kharahu shine daidai. Ake tsaga ramin hancinsa ila qafahu har zuwa ga ƙeyarsa. Wa ainuhu ila qafahu, idanuwansa ramin za a sanya kugiya a tsaga har sai an kai ƙeya. Fa innahu ar-rajulu, shi kuma shine mutumin da yaghdu min baitihi, zai yi wanka tsaf ko yayi asubanci tsaf ya fita a gidansa. In ya je ya zauna a majalisa ko wajen aiki ko duk inda za shi, fa yakzibu, ya je ya alkaziba, ya je ya shirya ƙarya, ƙaryan da idan ya yi tablughul afaqa, za a yi yawo da ta sararin duniya. Ai bi ma'ana mutumin da a gidansa zai zauna ya ƙarya, ko ya fita daga gidansa ya je watsa ƙarya a majalisa ko a wajen aiki, yace shi ake wannan azabar saboda munin abin da yake faɗa. To muhalli shahid din ma kawo wannan hadisi a wannan babin shine wannan ɓangaren babin da ke magana kan haramcin ƙarya. To malamai suka ce an yi masa wannan azaba ce saboda alaƙa da aikinsa na baki, ƙarya shararata, to ya dace a tsaga bakinsa. To ido da hanci kuma laifin me suka yi su kuma ake tsaga su? Sai malamai suka ce suna taimaka masa, domin idan mutum yana sharara ƙarya za ga idansa gur yana kallon mutane, idan ya ba da taimako. Yana sharara ƙarya, hanci na karɓan iska har wurin huhurawa yake haka. To ke ma kin ba da agaji, saboda kin ba da magani, ku biyu ɗin kwanai ba su ne. Ina ji an gane ko?
Kai ma kwanai, su ma biyun kwanai ba ne, an haɗa baki da su, da su ake wannan munafurcin. Don saboda haka azabar da ya samu baki sai ya samu hanci da kuma ido. Allah ya rufa mana asiri. Don saboda haka wannan yake nuna mana ashe shirya ƙarya akwai mummunan al'amari a cikinsa, sakamakonsa yana da muni. Allah ya rufa mana bakinanmu, Allah ya kare mu daga faɗa da ƙarya. Ya ce wa ammar rijalu wan nisa'ul uratu, amma maza da mata al'uratu wanda ka gansu tsirara, allazina fi misli bina'i tannuri, wanda ka gansu kamar a cikin tandu ko kamar a cikin wani abu mai kamar siffar randa. Wa hum zunnatu wazzawani, su ne mazinata maza da mazinata mata. An yi musu azaba, an bar su tsirara, saboda idan suka tashi wannan lalata tsirara suke yi, sai azabansu ya kamanceceniya da irin yadda suke yi. Sai da sai sun yi tsirara za su yi, to azaban nasu ma tsirara ne, maza da mata, tunda ba sa jin kunyar juna suka yi wannan abin, to haka za a gwama su su da yawa, mazansu da matansu a waje ɗaya. Ya ce to kuma wannan wuta da aka sa a ƙasa tana cin su, ya ce ya yi daidai, dama idan suka tashi lalata ta ƙasa suke yi, to tunda ta ƙasa suke yi sai a kunna musu wuta ta ƙasar. Allah ya rufa mana asiri. Ya ce wannan azaba da ake musu na saba fi'ilan ya yi daidai da aikin da suka yi. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kiyashe mu. A shi kenan wannan yake nuna mana zina yana daga cikin munanan al'amura. Har wasu daga cikin malamai cikin hakaito ƙarƙashin waccan ayar suke cewa zina ana lissafa shi daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda an kawo shi an haɗa shi da shirka da kuma saba wa Allah. Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Sai Allah ya ce me? Wa la yaznun. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Amma daɗinta illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. To Allah mai gafara ne, mai jin kai, duk laifin kan ka tuba Allah zai yafe. Sai aka ce zina har ya kai a haɗa shi da shirka da kisa rai. Akwai wani hadisi da bai inganta ba, malamai suka ce akwai magana a kansa, amma hadisin yana da tsoratarwa. Ma'anarsa yana cewa, ya ce mafi munin, yana daga cikin mafi munin laifi mutum ya ɗauki mani ya je ya sanya shi cikin farjin da Allah bai halatta masa ba. To ka gani idan ka ɗauki wannan mani ka kai shi cikin farjin da Allah bai halatta maka ba, to kaga sakamakon da zai biyo babu kyau. Muƙaddara Allah ya rufa asiri, sai kuma rabo ya wuce, kuma wadda ka je ka nema arniya ce, Ngozi ce, Cinyere ce. To wannan maniyin naka na musulmi da ya shige Ngozi ta tafi da shi, kuma yaro ya shiga, ranar tashin alkiyama ya za ku yi shari'a da shi? Shari'a tana da wahala fa, akwai nauyi. Ko kika je ke kuma kika ɗauko wani maniyin Christopher, John, Jacob, kika ɗauka kika kawo, in aka tashi shari'a ranar tashin alkiyama gaba ga Allah, to amma akwai nauyi. Allah ya rufa mana asiri. To waɗannan azaba barzakhiyya ake musu, laifinsu ya dace da irin aikin da suka yi, ko irin aikin da suka yi ya dace da irin azaba da ake musu. Allah ya rufa mana asiri. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi, amma mutumin da ka zo da shi wajensa ya Muhammadu, yusabbihu fi nahari, ka gan shi yana ta linkaya, yana swimming a cikin tekun jini. Wa yalqamul hajara, kuma sai a jefa masa dutse a bakinsa. Wannan mutumin laifinsa fa innahu akilur riba, mai cin kuɗin ruwa ne. Cin kuɗin ruwa shi ya gadar masa. Interest yanzu kamar an canza masa suna, yana da sunaye da yawa. Yanzu an daina kiransa interest, a Larabci ana kiransa fa'ida.
Fawaid. Haka yanzu idan yanzu ka bi irin manya-manyan tashoshi ɗin nan, irin su Arabiya, irin su Jazira, irin su waye, akwai time da suke kawowa na tallata ko na talla, wato tattalin arziki da wannan kamfani me ya samu, wancan me ya faɗi, wancan ƙasa ya sa wannan kaza, da in an zo wajen riba sai a ce amma alfawaid, fa'idoji da aka samu. Ka ji wai an canza masa suna, wai amma alfawaid. Ka ji da Allah. Wannan wai tabirin zamani ne, amma dai haramun haramun ce, wuta balbal wuta balbal ce. To ana yi masa haka ne, me yasa ake jefa masa wannan? Yace dan saboda asalin shi riba ya taso ne akan zinare da azurfa, zinare kuma ja ne. Ina ja na ganewa, tunda zinare ja ne sai aka kwatanta yi masa azaba da ruwan teku ja wanda zai daidai da jini. To kuma dutse da ake jefa masa, ake nuna masa cewa duk yadda ka tara kuɗin riba, kuɗin ruwa ba zai zama komai ba sai dai ya cutar da kai. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana tafiyar da duk abin da aka tara na riba, kuma yana sa albarka abin da aka samu na sadaka. Shikenan, kaga riba akwai hatsari a cikinsa sosai. Akwai riba, riba akwai hatsari a cikinsa sosai. Yana gadarwa da mutum babbar musiba, bala'i. Kuma ka ja ɗamara, ka ɗauki kansakali na yaƙi da Allah. Allah ya ce fa'zanu bi harbi min Allahi wa rasuli, ku shirya yaƙi da Allah da manzo. To ko wata gwamnati ce mai ƙarfi aka ce ku kulla yaƙi da ita, ai ba za ka kai labari ba, haka ne ba? To balle kuma Allah da manzansa ce za a yi yaƙi, ai wallahi baka isa ba, za ka kai labari ba. Kuma duk yanda riba ta taru, ta taru, ta taru, tunda Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah ya riga ya gama, ya yi magana, kuma maganarsa gaskiya ce. Za ku ji ana cewa banki kaza, banki kaza, ya ai ba shi ba in kadararsa kaza ne kada. Dare ɗaya sai ka ji a labarai ko a jarida an ce bankin ya durƙushe, wani bankin ya siye shi. Haka nan can sai ka ji wani an ce shi ma ya durƙushe, wani bankin ya siye shi. Saboda me? Don tabbatar da ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To kuma yanzu duniya aulama ta zo ta ci duniya. Globalization ne ko mene ake kiran wannan abu, ya riga ya ci duniya. Akwai ruwaya da take cewa idan tashin alkiyama ya kusa, ko idan duniya ta tafi kusan ƙarshe ƙarshe, mutum ba yadda za a yi sai wani tsoho ne na riba ya taɓa shi, ya so ko yaki. Baka yi saka aje kuɗi a gida ba, dole ka kai banki. Wani a sa maka interest, in ka gane ka cire su ka zubar, wani ya ki karɓa, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani kuma ta hanyar da ma baka sani ba sai ka ci su. Ina ji an gane ko kuwa inda kake aiki ya kasance kuɗin su yana nan, sannan a ɗauki kuɗin naka a sa shi a juya shi kuma ya zama na riba, watakila da ribar ribar ne ma za a ɗauka a biya ka aiki da shi, ko ka karɓa ka ci. Haka muke, haka ni nake ci, haka kai ma kake ci, haka wancan ma yake ci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah daidai bakin gwargwaron ku. Abinda zaka iya kauce masa ka kauce masa, sauran abubuwa da yafi ƙarfin ka ka yi istighfari ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa za ga wani in ya ɗauki wata matsala sai ya ga ya matsa ya kai jikin garu yana zafi, shi kuma bai sani ba a wata gefe kuma akwai wani rami a gefensa. Akwai wani, mun je wani aure, wani abokinmu sai ya riga sabuwa a farangiya ce, masha Allah, shadda ce ta ɗinku ta sauka ƙasa, sai ya yi isbali ta sauka ƙasa da idan sawu can ƙasa, wandan ma ya sauka, riga ma ta sauka, irin tazarce ɗin nan sosai. Ya tsaya sana magana da wani sa gaisa, sai wani ya leko ya ce da shi, rigar taka tazarce ce fa, ka yi isbali. Ya ce kai kuma gulma nawa kai jiya ma ka yi gulma fa. Ya ce ba gwanda isbalin na da gulman naka ba. Ce jiya nan ka haɗa wane da wane. Ce a kai kuma malam ai nasiha ka bar magana. Ce a wai in tunatar masa ne. Eh, tunda ni ma ya tunatar da ni, ni ma in tunatar da shi. Ta a malam ba haka ba da ya maka waƙa ce alhamdulillah jazakallahu khairan. To haka al'amuran suke tafiya. Sai gan tafiya ana ta tafiya ana tafiya, to dole zaka zo ka tada wasu abubuwa wanda kai da kanka ba za ka ji daɗin su ba.
To idan tafiya ta tafiya, kowa sai riba ya taɓa shi, kuma gashi nan ya taɓa mu duka. Za ga mutane suna cin riba, suna yin bulbul. Yanzu ka kwatanta rayuwarmu ne yanzu da mutanen da da na yanzu, ai da ba muke. Manzo Allah yake cewa za a gansu maciya riba, ya ce wa yazharu fihi musulman, ya ce babban alama da za a gane, za a gansu sun yi bulbul, a koshe suke. Ya sosai. To Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka sai mutum ya iyakar bakin ƙoƙarin sa ya nisanci abin da yake haramun. To wannan kuma yake nuna, to shikenan duka he mu gudu mu bar banki, mu bar aikin banki. Sai malamai suka fatawa suka ce a wannan ba haka ba ne. Akwai wani abu da za a ɗauke shi babin lalura. Ni na kai kuɗi na na aje, kai ka kai kuɗin ka, imam ya kai, wancan ya kai, kowa ya je aje. Duk ya muka ce riba ne, haramun ne, duk muka janye muka ƙi. Ce kuno dukiyar mu duk ta koma wajen abokan adawar mu, kuma dukiya ita ce sanadarin rayuwa. Malamai suka ce nazamul haya, kashin bayan rayuwa. Dukiya ba, dukiya kashin bayan rayuwa ne. Shi yasa lajina ta Saudiya ta yi fatawa, ta ce babu laifi in dukiyar musulmai zai salwanta, ya kasance ba musulmai a bankuna, ya ce cewa musulmai su shiga su yi aiki don saboda su baiwa dukiyoyin musulmai yan uwansu kariya. To kai ka shiga da wannan niyyar cewa za ka baiwa musulmai yan uwanka kariya, dukiyar musulmai yan uwanka kariya. Saboda in ba mu da duka, in ba musulmai a nan, sai kasance wani dukiyarsa yana nan, sai a yi terrorizing nashi, a tayar masa da hankali, a san yadda za a yi salwanta masa dukiya. Amma akwai yaran musulmai wayanda suna ƙoƙari suna kula da dukiyoyin musulmai, to a wannan lokacin insha Allah za a samu kariya. Kaga wayannan duk babun lalura ne. Abin da yake zai zama haramun ne, amma kuma idan ka shiga cikin lalura, shari'a za ta halatta maka. Kamar yadda matafi sai ya gani ya rasa wato guzurinsa, ya rasa komai. Kaga giya haramun ne, ya ce a dokar daji kamar zai mutu, kishirwa, ya rasa inda zai sa kansa, sai ga wata randa haka, yana zuwa da ya buɗe sai ya gani burkutu ne tul a cike. Yace yi ba ya sha ya kashe kishirwarsa. Da ya buɗe can kawai ya ga naman alade ne, an yi farfesunsa, ya ci abin shi. Kaga duka haramun ne, amma ya shiga babun lalurar da dole zai yi amfani da waɗannan. Shine wasu ke cewa to da yi ba ya guzuri da shi nan gaba ko kuwa a'a. Wasu ka ce a'a, shi ko ya zake ya bari ya wuce. Wasu malamai suka ce a'a, ai kanka zai kai kansa zuwa hadari, ya dan ɗebi dan burkutun haka, ya dan ɗebi dan wato mushen ma ko abin da yake haramun din ne ma, in ya tafi, in ya zo kusa da inda gari yake, ya tabbatar inda zai samu abinci ko ya yi itatuwa ya samu, to sai ya tona rami ya binne dan kar wani ya ɗauka ya ci. Haka malaman fiqh suka faɗa. To Allah ya sa mu dace. Duk dai wannan yana nuna mana ashe kuɗin riba kuɗi ne wanda yake wato akwai haɗari a cikinsa sosai. To riba kuma kala kala ce, cikin kasuwanci akwai, cikin siye da siyarwa akwai. Wani sai ya ɗauka kawai riba shi ne kawai kuɗin banki. A ba kuɗin banki kadai ba ne, kasuwanci mu da yawa an mai da hankali riba yana shiga siye da sayarwa mu. Yasa sai na Umar cikin hikimarsa yana da sandarsa ko kara na mai lankwasashen kai, sai ya ɗauka ya shiga cikin kasuwa kwas kwas, sai ya zo bakin kantinka, sai ce, sai maka tambaya biyu uku akan kasuwanci. In ka ba da amsa daidai, ya ce to shikenan, ci gaba da kasuwa. In ya tambaye ka baka ba da jawabi daidai ba, musamman wajen babu riba da sauransu, ka faɗi, sai kwaɗa ma sanda ne ya rufe shagon ka, ya ce an yi silin nashi, ce ka je makaranta ka koyi siye da sayarwa, ka zo ka ci gaba da shago. To yanzu za a ga 'yan kasuwan wasu daga cikinsu ba ruwansu da karatu, kawai shi dai ya nemi kuɗi, inda kuɗi zai shigo ya ce shikenan. Allah ya rufa mana asiri. Wa amma rajul nan da ka gan shi ba ya da kyan gani, allazi inda nari, yana wajen wuta, daga ka kalle shi ba za ka zo ka sake ganin shi sai dai ka kawar da kai. Wa yahushuha wa yas'a haulaha, yana hura ta kuma yana yawo gefanta. Fa innahu malikun khazinu jahannam, wannan shine mala'ika hazinu mai gadin jahannama. Malamai suka ce to shi ai mala'ika ne, to me yasa ya fito a cikin irin wannan yanayi wanda in ka gani ba za ka so gani ba? Sai malaman sharha suka ce yau ai yan wuta azaba ake musu, to wanda yake musu azaba idan wato yana da irin yanayi mara kyan gani mai firgitarwa, wannan ma zai ƙara azaba kan azabarsu. Shi yasa sai aka yi shi wani kala.
Aka yi shi wani iri, saboda in suka azabtu ko suka ga mai azabtar da su ko su ƙara azabtuwa. Ko yanzu kana cikin wahala, kana cikin wani azaba, wani yana taimaka ɗan karan duka, sai ga wani ya zo yana murmushi yana ce, "Allah sarki, wannan ƙofa." Sai ga kana ɗan samun ɗan sauƙi da rahama rahama. Duk yanda za a dai wancan zai taimake ni. In ma za ka iya kubcewa, za ka yi gudu ka je wajensa don ya tallaba maka, don ya tausaya maka. Amma wanda ya zo ɗin ma sai ka gani muninsa ya fi wancan na farkon. Wancan dukan ka yake, sai ya ce, "A wannan ai dukan kaɗan ne, ku mai da shi upside down tukuna ku fara taka wuyansa." Shi yana faɗan haka bai ma zo nan ba. To in ka kubce zaka je wajensa? A ina, wanda shi wannan da yake azabtar da kai. To Allah ya rufa mana asiri. Wa amma ar-rajulu tawilu, amma mutumin nan dogo, allazi fi rawda, wanda yake cikin wani dausayi, fa innahu Ibrahimu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine Annabi Ibrahimu alaihi salam. Wa amma alwildanu alladhina hawlahu, amma yara da ka gani a gefe da shi, fa kullu mauludin mata ala alfitra, duk yaron da ya mutu akan fitra, akan halitta ta addini, to yana nan. Yaran mu'mina, yaran musulmai. Qala fa qala ba'd almuslimina, sai wasu daga cikin musulmai da suke wannan wajen suka ce, "Ya Rasulullah, auladul mushrikina, yaran arna kuma fa?" Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, "Wa auladul mushrikina, ya'yan mushrikai ma suna wajen." Ai dukkan yaro idan an haife shi ana haifuwarsa kan fitra ne, addini. In aka ce fitra, hiya istidadul kamil liqabulil haqq, shiri na musamman da Allah yake halitta mutum ya kimsa masa akan addini, tauhidi. Inda za a bar shi zai nema ina Allah yake. Inda za a bar shi ba sanya masa wani guba ba, ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda babu wani abun tarayya in ba Allah ba, ya yarda akwai wanda ya cancanta ya masa da'a da biyayya. Ashe yana so a ɗora shi hanya ne kenan. Shi yasa manzon Allah ya ce, "Kullu mauludin yuladu alal fitra." Dukkan wani abun haihuwa ana haihuwarsa kan addini, akan karɓar gaskiya, akan karɓar addini, sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majushe. Sai manzon Allah ya ce, sai malamai suka ce manzon Allah bai ce sai su mai da shi musulmi ba, already dama shi musulmi ne. Duk yaron da aka haifa, yaron musulmi ne ko yaron arne ko ba Yahude ko ba Majushe, duk wani abin haihuwa kafin daga ƙarami zuwa ya kai munzulin balaga yana kan fitra, sai dai iyayensa ne su karkatar da shi. In iyayensa ba Nasarawa ne, ya su mai da shi ba Nasare. In Yahudawa ne, su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare, ko su mai da shi ba Majushe, wanda ba ya da addini ko mai bauta wuta ko rana. Kai, dan adam yana abin mamaki ba. Akwai wanda yake bauta bera, bera da ka sani ne, shine Allahnsa. Wasu kuma kyankyaso shine Allahnsu, wani rago shine Allahnsa, wani kuwa saniya shine Allahnsa. Za ga professor ne su kutum, physics na kamar ya cinye shi, biology da chemistry kamar ya cinye shi, kere-kere da waye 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 ko ina ya sani, amma ƙofa rago yake wa sujada ko saniya yake wa sujada, shine Allahn shi. Kai da Allah ya maka kyautan addini, ya maka kyautan tauhidi, babu kyauta mafi yawa kamar sa, kyauta mafi tsada kamar sa babu. To ya Allah, ka tabbatar da mu akan addini. Dan saboda haka yaran musulmai da yaran mushrikai kanana waɗanda ba su balaga ba suka rasu, suna nan kafalatu Ibrahim. Shi yasa za a gani a sallar gawa na yaro ƙarami za a ce, "Ya Allah, ka sanya shi salafan wa zuhran liwalidayhi." Ya Allah, ka mai da shi ajiya da abin, wato salafan wa zuhran, ajiya da kuma abin riska ga iyayensa. Sannan ko ya Allah, ka sanya shi fi kafalati Ibrahim. To kafalatu Ibrahim wannan shine cikin renon Annabi Ibrahim alaihi salam. Don saboda haka idan mutum ya ‘ya'yansa biyu suka rasu ko uku, ya ce wayannan yara za su zame masa hijabi daga wata jahannama. Wata mata ta ce, "Ya Rasulullah, biyu fa?" Ya ce, "Biyu ba, biyu ma haka." Sai wata ta miƙe ta ce, "Ya Rasulullah, ɗaya ba?" Ya ce, "Ko ɗayan ma haka." Don saboda haka ce yara alheri ne ga ɗan adam. A karatun Al'adabul Mufrad mun taɓa kawo wannan bayani. A babin cewa dukiyarka da dukiyar wani ko abinka da abin wani, wanne ne ka fi so? To sai ka wani ruwaya da yake magana a kai, sai ya ce ɗa idan ya riga ka rasuwa zai zame maka salafan wa zuhra, ajiya ce.
Ya riga ya shiga akawun naka. Amma in ka riga shi rasuwa, kai ɗin, ina jin ana gane ba, to kai ɗin shi zai ci gadon ka ne, kuma ba lalle ne maka addu'ar ba. Amma idan ya riga ka tafiya, automatic ya riga ya shiga hannunka, naka ne. Wato sai ka shiga babin, abin yana wasa ƙwaƙwalwa, bayani ne mai daɗi sosai ƙwarai da gaske. Wato musamman wanda aka yi masa rasuwa, ‘ya'yansa suka rasu, ko ɗansa ya rasu, ko kaza ya rasu, ya ce wannan wato mukaddima ce ta dukiyarka ce ta tafi, kuma yana hannunka, wanda ka bari a baya ba ka da tabbata su. Ina jin kuna gane, waɗanda ka bari a baya ba ka da tabbas su, amma waɗanda suka tafi su ne sun riga sun shiga hannunka tabbas, musamman kuma suka rasu, kada ka dangana ga Allah, sun rasu ka ce haka Allah ne ya bani, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata, kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. To wannan kai haƙuri, to shikenan fa, wannan kana da kyakkyawar makoma. Allah ya sa mu dace. To an ka ci gaba da baban, zaka zo ka tada abubuwa na ban mamaki. Imam Bukhari da ya to wannan kana da yaya kenan suka rasu, to ga ladanka. To wannan kai kuma an rasa, an bar maka 'ya'yan ne, babanka ne ya rasu, kannanka maza da mata, kula da su, ga ladanka. Naka na cikinka ga nasu, tarbiyyantar da su da aurar da su, ga lada. Ya za ka ɗora su akan hanya, ga lada. To in an matsa gaba kuma fa, a'a, ba kanwata bace, ba yata bace, yar dangi ya yar uwa, to shi ma in ka kula da ita, ka tarbiyyantar da, ga irin ladan da zaka samu. A'a, to ba yar dangi ba, mu haɗu da ko ina ba, bal ma baiwa ta ce, baiwa ce, eh, a yaƙi ka ciyo ta ko a kasuwa ka je ka siyo, eh, to shi kenan in ka tarbiyyanta da ka yanta da ita, ka aure ta, ga kuma alherin da shi ma za a baka. Ko baka aure ta ba, ka kai ta gidan miji, ga ladan da zaka samu. Wato wayannan babubuka ne masu daɗi, wayannan mutum inda zai bi rinka bin su a hankali a hankali yana karanta. Wato malamai suna cewa useless sajar, wato zai rinka jin kankara a cikin zuciyarsa da daɗi. Allah ya samu dace. Sai ya ce wa ammal qaumul ladhina kanu shatarun minhum hasan wa shatarun qabiha. Yace amma mutanen da ka gani, rabin su mai kyau ne, rabin su kuwa mummuna ne, ba kyan gani. Fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Su ne mutanen da suka yi aiki mummuna a rabi, aiki kyakkyawa a rabi. Khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, sun yi aiki, asallahu an ya tuba alaihim, ko an yafu anhum ne, an ya tuba alaihim ne, asallahu an ya tuba alaihim. Sun yi aiki mummuna da kyakkyawa, to ana sa ran Allah zai yafe musu. Sai malamai suka ce wannan yake nuna mana mutanen da aka dora su akan tozon la'arafi. Su waye mutanen tozon la'arafi? Su ne waɗanda walal arafi rijalun. To waɗannan rijalun ɗin su ne allazina stawat hasanatuhum wa sayyi'ati, aikin su mummuna da kyakkyawa suka zama ɗaya. Malamai suka ce da aka ɗora sallansu da azuminsu da wane ne a nan, ya zama 50%. A satansu, zinansu, wane ne, ƙaryansu, me da aka ɗora shi ma 50%. Tausayin Allah da rahamar Allah bai bari an kai su wuta ba, amma kuma aikin nasu bai yi qualifying nasu ya kai su zuwa ga aljanna ba, sai a ɗora su akan tozon la'arafi. Tozon la'arafi idan aka ɗora su, za a karkatar da fuskar suna kallon jahannama ne. To in suna kallon jahannama, azabar da ake wa 'yan jahannama ita ma kanta azaba ce. Su ba su ga azabar ba, amma suna cikin azabar suna gani. To idan aka kama ɗan jahannama aka murɗa wuyansa, kawai su suna wajen sai ga wuyansu yana murɗawa kaɗai. Allah ya rufa mana asiri. Aka fasa cikin wani, hanji suka fito, sai su ji kamar nasu ne cikin su ya bindiga, hanjin ya fito. Ga warin jahannama, ga bala'i na jahannama da ake musu. Za kallo kan tafiya, an ta tafiya, ya su roƙi Allah su ce ya Allah, ka karkatar da fuskar mu, mu daina kallon wannan azaba. Sai a turo musu mala'ika, in an karkatar ba za ku tambayi wani abu, su ce sun rantse da Allah, su yi magiya da sunan Allah na ƙarshe cewa an karkatar da su, su ba za su kalli kawai ba. Sai Allah ya ce ku karkatar da su su ga aljanna. Sai a karkatar da su, in suka leko sai suka ga aljanna, malam, kayan daɗi da kayan lagwada. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Ga kaya na istabrak, ga 'yan matan aljanna kyawawa malam, Son kowa kin wanda ya rasa. Akwai ruwaya ta ce ɗaya daga cikin su inda za ta leko duniya, mazajen duniya in suka ganta, kowa sai ya faɗi ya so, ya faɗi ya so saboda kyanta. So tsaba kyanta ana ganin ɓargon jikinta. Yanzu kaga nan akwai fata, akwai nama, sannan a je kashi, a cikin kashin akwai wani abu, me sunansa, ɓargo ba? A haka ne a aha. To wannan abin ana ganin nasu saboda kyansu, na kafarsu ana gani, na hannunsu ana gani. Kamar farin kofi na glass, sai ka zuba ruwa kamar rabi, in kaɗan kaɗa shi, ai za ga ruwan yana ɗan yawo haka saboda kyansu. To za a ba duk wani aljanna guda biyu irinsu, kuma a ƙara ma biyu, nawa kenan? Sai a baka 70 kuma. Shi ne wani ya ce, A 70 ai sun yawa, ina zan kai su?" Ce kai za a baka ƙarfin namiji 100 girla. Har yanzu akwai 70, ai akwai 30, ai akwai 30 extra har yanzu. Aljanna akwai daɗi fa, Allah ya kai mu. Wallahi wata ran sai dai mu je mu zauna ku faja muna ta kai karatun indimin nan da aka yi ranar ya yi karatu, mun a ta dariya, a hira, kowa kuma ya tashi tafi gidansa. Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa fuskokin masu albarka. Don saboda haka in suka ga aljanna sai su shiru. A wata ruwayar kuma mutum ɗaya ne sai ya shiru, ya ce, "Ya Rab, qarribni ila aljanna, ya Allah, ka jawo ni kusa da aljanna." Daga nesa yake kallo, sai ya roƙa ya ce a kai shi kusa da dab da aljanna. Ya ce, "Aha, kai dan adam, wallahi ka fiye abin, ka ce a juye da fuskarka, ba za ka roƙi komai ba." Ya ce, "Ya Allah, kaza da kaza." Ya sake yin magiya, ya roƙi Allah, ya ce ba zai sake ba, ba zai sake roƙon wani ba. In aka kace dab da aljanna, ƙanshin kuma ya buge shi, ya ji a'a. Ƙarshe sai ce, "Ya Rabbi, adkhilni aljannata, ya Allah, sa ni aljanna kawai." Ce wai haka ya bi na Adam, ce kai can ka ya kai dan adam, ba wanda ya kai kai yawan karya alkawari. Sai ce, "Ya Allah, kada in zama mai karamar daraja wajen ka, ya Allah, ai ni bana koshi da tausayin ka da rahamarka." Don saboda haka waɗannan mutanen shaɗarinsu ba kyau, shaɗarinsu mai kyau, rabinsu aikinsu mummuna, rabinsu mummuna. Amma ƙarshen al'amari dukkan wanda yake aikinsa rabi da rabi ne, ƙarshen al'amari Allah yana yafe masa. Shine ruwayar ta ce aka ce su ya shiga kogi, sai suka shiga wannan kogin, sai jikinsu ya yi kyau. A wata ruwayar kuma wa'annan sun shiga cikin jahannama, za a soya su, inda ba kyau ɗin nan azaba ce tsantsa, ya kona wajen ya yi baki kirin. Sai a ce su je su shiga ma'ul haya, wannan kududdufin da kuka muke bayani faritas, in sun shiga sai naman jikinsu ya tsiro kamar yadda tsiro yake fitowa idan an yi ruwan sama. Jikinsu ya yi kyau, a canza launin halittarsu, kowa a canza halittarsa, kamu 33 zandame me tukunna. Sai Allah ya ce a sanya cikin aljanna. Kenan masu laifi waɗanda suke laifinsu da aikin kirki, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, ana sa ran Allah zai yafe musu. Allah ya sa mu dace. Sai kwami tajawaza Allahu anhum, Allah ya yafe musu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar kuma ta Imam al-Bukhari ya ce, ra'aytu al-lailata rajulaini, manzon Allah ya ce da daddare na ga wasu mutane guda biyu, atayani, suka zo min har gida, fa akhadha bi yadiyya, suka kama hannuna, fa akhrajani, suka fitar da ni, ila ardil muqaddasa, zuwa ga wata ƙasa mai tsarki. Fa idza rijalun ko fa idza rajulun jalisun, da muka fita wani waje mai fili, ya ce sai na ga wani mutum a zaune, wa rajulun qa'imun, wani mutum a tsaye, biyadihi, a hannunsa akwai wani abu. Qala ba'du ashabina, ɗaya daga cikin marawaita ya ce an Musa kalubun kallubu, akwai shadda akan wannan lamun ɗin, kallub, kugiya, min hadidi, na ƙarfe, yudkhiluhu fi shirqihi, yana sanyawa a bakinsa, sai ya zaga bakin ya kai har ƙeya, hatta ya buluga kafahu, summa yaf'alu bi shidqihi al-akhar misl zalika, sannan yayi da ɗaya gefen nasa kamar haka, wa yalta'imu shidqahu hada, haka ne ba?
ثم يفعل بشدقه الآخر مثل ذلك ويلتئم شدقه هذا. Kafin ya dawo ci wannan gefen nasa ya dinke yayi kyau, fa ya'udu fa yasna'u mithlahu, sai ya sake masa kamar yadda yayi wa ɗaya gefen. Fa qultu ma hadha, nace shi ko wannan mai laifin sa? Qala, suka ce da ni in talik, ka tafi. Fan talaqna, muka tafi, hatta ataina ala rajulin, muka zo muka tabu wani mutum, muttaji'in, a kwance, ala qafahu, a rigingine akan ƙeyarsa, wa rajulun qa'imun ala rasihi bi fahrin aw sakhrin, wani mutum ya riƙe katon dutse a kansa, fa yashdahu bihi ra'sahu, ya rotsa kansa da shi. Fa idza darabahu, in ya buge shi, tadahdaha alhajaru, sai dutsen ya murgina ya tafi. Fantalaqa, sai mutum ya tafi, ilaihi, wajen dutsen, li ya'khudhahu, ya ɗauko dutsen. Fala yarja'u, kafin shi ya dawo, ila hadha, zuwa ga wannan, hatta yalta'im ra'sahu, sai kaga kan ya sake komawa ya mulmule ya koma daidai. Wa ada ra'sahu kama huwa, kansa sai ya dawo kamar yadda yake. Fa ada ilaihi, sai wannan mutumin ya dawo, fa darabahu, sai ya daki kan nasa, kansa ya tarwatse, dutsen ya murgina ya tafi nesa, ya je ɗauko dutsen ya dawo, kuma kan ya sake yin kyau. Haka ake tai masa azaba barzakhiya. Qultu man hadha, nace wane ne wannan? Qala, sai suka ce da ni in talik, mu tafi. Fan talaqna, sai muka tafi, ila saqafin, zuwa ga wani abu kamar bakin wato rami ko bakin ƙofa, mithlu tanuri, kamar wato tanderu ko kamar wato kasko, a a'lahu dayiq, saman nashi a rufe yake kamar randa, wa asfaluhu wasi, amma ƙasar nasa yana da yalwa, ƙato ne. Yatawaqqadu tahtahu naran, wuta na ci bal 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 a ƙasa. Fa idza iqtaraba, idan wutan ya ci ya ci, in ya dago mutanen, irtafa'u, sai su yo sama, hatta kada an yakhruju, kai ka ce kamar wutan zai fito da su waje ya jefar da su. Sai kuma wutan ya sake yin ƙasa, sai sake yin ƙasa, sai wutan ta sake ci bal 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 bal, ta sake ɗaga su sama suna ihu, sai kuma ta sake komawa da su ƙasa. Haka ne. Fa idza khamidat, idan wutan ta yi ƙasa, raja'u fiha, sai sake koma cikin ta. Wa fiha rijalun wa nisa'un uratun, a cikin ta akwai maza da mata, mutane tsirara. Qultu, sai nace man hadha, wannan fa? Qala, suka ce in talik, ka tafi. Fan talaqna, sai muka tafi, hatta ataina ala nahrin, muka zo zuwa ga wani kogin jini, min damin, na jini ne, fihi rajulun qa'imun, a cikin sa ga a bakin sa ga wani mutum a tsaye, haka ne ba? Wa ala waslin nahari, a tsakiyar kogin kuma, rajulun, wani mutum, baina yadayhi hijara, ga duwatsu a gabansa. Qala Yazidu, Yazidu ɗaya daga cikin marawaita wannan hadisin ne, wa Wahab bin Jaririn an Jarir bin Hazim, suka ce wa ala shatri nahri rajulun, a gefen kogin akwai wani mutum. Fa aqbala ar-rajulu alladhi fi nahri, mutumin da yake cikin kogin sai ya zo, in yayi iyo yayi iyo ya kusa dab da fita, fa idza arada an yakhruja, in yayi niyyar fita, rama ar-rajulu bi hajrihi fi fihi, sai wannan mutumin na waje ya ɗauki dutse ya jefa a bakinsa, faraddahu, sai ya sake mai da shi hausu kana, inda yake. Faja'ala kullama ja'a liyakhruja rama fi fihi bi hajarin, in yayi niyyar fita kowane lokaci sai ya ɗauki dutse ya jefa masa, haka dutsen ya sake mai da shi. A shekenan kuɗin riba duk yanda ka tara shi sake dilmi yadda kai cikin jahannama yake, cikin azaba. Demo kuɗin yana yawa, demo kuma yana ƙara maka azaba. Allah ya rufa mana asiri. Yace fa yarja kama kana, sai ya koma kamar yadda yake. Fa qultu, sai nace ma hadha, wannan fa? Qala, suka ce in talik, ka tafi. Fan talaqna, sai muka tafi, hatta ataina ila rawda, muka zo wajen wata farfajiya, hadra'a, koriya, wato wani dausayi kore shar, shajara azim, fiha shajaratun azima, a wajen akwai bishiya babba. Wa fi asliha, a ƙarƙashin bishiyar nan, shaihun wasu biyanu, akwai wani dattijo yana zaune, wasu biyan da kuma yara ƙanana. Abinda na mance da na zo can sharha ban faɗa ba, me yasa Annabi Ibrahimu shine aka bashi wannan kafalan? Na mance ban yi wannan bayanin ba, wani kuma bai tambaye ni ba. Annabi Adam alaihi salam ai shine abul bashar, ko ba haka ba? Ai shi ya kamata ya zama ya kasance auladul musulmi yana kula da su. Na'am, Annabi Ibrahim saboda shi abul anbiya'i ne, shi kuma jaddul anbiya'i ne. Akwai wanda zai bayani ko mu ba da assignment a nemo mana? Yawwa, bismillah. Na'am, yayi annabi ya addu'a.
Ya yi addu'a kan neman zuriya sosai.
Ya yi addu'a kan neman zuriya sosai. To, ka kai mala yawa fa. Na'am, maganar naka akwai ɗan masakaɗa kaɗan. Akwai wanda yau, bismillah, ƙara akan nashi.
Saboda jarrabawa da Allah ya mishi na rashin haihuwa sai da ya tsufa.
Saboda jaraba da Allah ya masa na rashin haihuwa sai da ya girma, Allah ya bashi Ismail, kuma Allah ya bashi Yaqub. Aha. Allah ya umarce shi da ya yanka, ya canza masa da rago. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Na
Ya masa sakamako da renon yara.
Masha Allah, wannan magana ta kaɗai daga cikin maganganun malamai da suka fara. Barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Akwai wani ƙari kuma? Na'am. Na'am. Ba yi fangi ne mana amna gilaro. Na'am. Inna Ibrahima kana ummatan qanita. Yace dalilin da yasa aka bashi wannan dan Annabi Ibrahim alaihi salam shi kansa shi kadai ma umma ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Shi kadai ma umma ne. In baba na kafa daidai, kai ƙoƙari kai ba. Akwai wanda zai ƙara wani abu? Na'am, bismillah. Shi yake cewa millata abikum Ibrahim. Malamai suke cewa dan saboda shiriyar dukan waɗanda suka biyo baya ana kan ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Ba Yahude yana dangantuwa zuwa gare shi, ya ce Annabi Ibrahim nashi ne. Ba Nasare yana dangantuwa zuwa gare shi, ce namu ne. Musulmi muna dangantuwa zuwa gare shi, mu ce namu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikin. Shi ba mushriki ba ne. Dan saboda haka kowa yana jansa, kowa yana dangantuwa zuwa gare shi, da kuma ibtila'at da yawa da Allah ya masa ya jajirce. Dan saboda haka ya kasance wannan kafala dan an danganta yaran dukkan wani waɗanda ba su balaga ba suka rasu, yara ƙanana suna kafala na ce, da ko wasu abubuwa da malamai suka ambata. Sai yan uwa su sake koma cikin manyan littattafai su duba su ga me malamai suka faɗa. Wallahu alam. Mu ci gaba a gurguje. Fiha shajaratun azima wa fi asliha shay'un wa subyan. A ƙarƙashin ta akwai dattijo da yara. Wa idza rajulun qaribun min shajara, sai ga wani mutum yana dab da wannan bishiya. Baina yadayhi narun yuqiduha, a gaban sa akwai wuta yana urata. Fasa'ida bi, yan uwa sai ku yi haƙuri, ina ta tura tun da mun karanta ruwaya ce. Eh, shi yasa nake karanta gurguje muna tafiya. Yace fasa'ida bi, sai suka hauda ni fi shajara kan wannan bishiyar. Wa adkhalani, suka shigar da ni daran, wani gida, lam ara qattun ahsana minha, ban taba ganin gida mai kyau kamar sa ba. Fiha rijalun, a cikin wannan gidan akwai mazaje, wa shuyukhun, akwai dattijai, wa shababun, akwai samari, wa nisa'un, akwai mata, wa subyanun, akwai yara. Gidan farko da aka shiga, ashe wannan ita ce aljanna, gidan gama garin kowa da kowa. Thumma akhrajani, sai suka fito da ni, minha, daga cikinta. Fa sa'ida bi shajara, suka sake hawo da ni kan wata bishiya daban. Fa adkhalani daran, suka shigar da ni wani gida, ahsana wa afdal, yafi na farkon kyau da kuma falala. Fiha shuyukhun wa shabab, a cikin sa akwai shuyukhun, samari, wa shababun, da kuma dattijai. Akwai dattijai, akwai kuma samari. A cikin gidan mujahidai ne. A wannan ruwayar bai faɗa ba, amma a ta ruwayar an ce akwai ma mata. Sai wani ya ce, a akwai mata mujahidai ne? Akwai. Jiya karatunmu na jiya akwai labarin wata mata da muka kawo, Ummu Ammara. Ummu Ammara, wannan matar mujahida ce, tana daga cikin mutane guda bakwai, da ita da mijinta da ɗanta. Su waɗannan su uku suna daga cikin mutane kusan mutum ba su gama cika 10 ba wanda suka ba manzan Allah kariya a yaƙin Uhud. Duk an dare an gudu an bar manzan Allah su su kadai, ita tana ciki. Ummu Ammara tana fita yaki, ita kamar nas ce.
In an sari mutum, an gutsire masa hannu bai gama faɗuwa ba, an sare kafarsa bai gama faɗuwa ba, ita za ta shiga cikin yaƙin ta jawo mutumin ta fita da shi waje, ta gama gutsire hannun, ta yanke, ta sa bandeji dan kai ya bleeding ya mutu, ta gyara masa. In an soke shi da wani makami, ta sa makamin ta cire, ta sa masa magani, ta ja shi gefe ta aje shi. Haka take aiki. Mai buƙatar ruwa ta bashi ruwa, in ya gagara ya ta zubar da kayan kuma ta ɗauki makami ta fara yaƙi. Ummu Ammara kenan. To a wannan yaƙin ku karanta a Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli, ku je ku za ku karanta, ita ce mace ta biyar ko ta shida haka an kawo tarihinta. Da mutane suka dare, ta shigo tana baiwa manzon Allah kariya. Wani ya kai mata sara, manzon Allah yana cewa ki kula, ga wani yana kai miki sara. Ɗanta ya ce ina gani wani ya zo ya sare ta tsakanin kafaɗunta nan, amma kuwa bata bari ba, ta ci gaba da yaƙi, tana ba manzon Allah kariya. Ta kwance kallabinta ta ɗaure tsakiyanta nan kaf, kamar yadda ake kiran Ummina Asma'u Zatu Nitaqaini, ita ma Zatu Nitaqaini haka. Ita da ɗanta da mijinta suna ta kafsawa, ana ta bugawa da ita, tana nan tana ciki. Manzon Allah yana ba da, yana bayani, sai ga wani mutum akan dokinsa ya sharo a guje ya zo zai shige. Manzon Allah ya ce kai in ba za ka yaƙi ba, ka baiwa wadda za ta yaƙi. Nan ta ce manzon Allah ya ga babu garkuwa, irin wannan wani abu kamar faranti wanda an sare ka zaka kare, an kawo harbi zaka kare, to ba komai, haka take yaƙin. Mace kenan kamar maza. Manzo Allah ya ce kai mai gudu, in ba za ka tsaya ka yaƙi ba, ka ba wanda za su yaƙi garkuwa. Ya ce sai ya cillo min wannan garkuwa, ta ce sai na ɗauka na ci gaba da yaƙi da shi. Ka ji mata haka ba Ummu Amara ta yi haka, aka dinga kafsawa da ita fa, haka aka dinga kafsawa. Ana cikin wannan wani ya zo ya sare ɗanta, yana sare ɗanta, mutumin ne ya je ya shiga cikin yaƙi ya sake dawowa. Manzon Allah yana kallon mutum ya ce Ummu Amara, ga wanda ya sari ɗanki. Ta waiwaya ta ce ni da kai kuma fa la najauta, la najautu in najauta. Ta ce na kai masa sara, ya kai min sara, kamar namiji da miji muke sara. Ta ce Allah ya bani sa'a na sari ƙaurinsa, guntule masa kafa, na sari dabbar tasa. Yace ya murgina can, sai na gan shi yayi gogo yana tuntsira ya tafi can. Yace da tace da na waiwaya na kalli fuskar manzon Allah, ya tace sai na ga manzon Allah yana murmushi hatta badan nawajizahu, har sai da hakwaran manzon Allah suka bayyana, yana murmushi yana cewa Ummu Ammara ta kan ta kai, hakika kin ɗauki fansa, kin ɗauki fansa, kin ɗauki fansa. To ka duba irin wayannan matan, irin wannan ne ake so a karanta mata su ji, irin wayannan mata masu ƙarfi, ko tarihin Safiya da yanda ta kace bai hude, irin wannan ya kamata a karanta mata mu ne yanzu yanzu su ji. Amma mata mu ne yanzu yanzu yaya in sun kai yawan masallacin nan, kadangare guda ɗaya shiga nan akwai bala'i, ko bera guda ɗaya shiga nan akwai bala'i. Wannan ma ai mun kai da yawa, kyankyaso in ya shigo kaga wata tana kyarma malam ta makale a jikin fila, yanda ka san kamar ta ga wani katon maciji. To Allah ya rufa mana asiri. Dan saboda haka wayannan mata haka suke. To a ciki sai ya ce sai na ga mutane a cikinsa, maza da mata a ciki. Lokaci ya kawo kai ko bayanan namu kuma ya yi daɗi. Sai yan uwa sai ku dasa aya a nan. Gobe muka zo sai mu ƙoƙari mu samu wani waje mu dora mu kammala satin gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.